Kwankwasa shi ne jam'iyyar mu.
Ka bar maƙiyanka su dinga rama.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
A batun kaifi sai dai takobi.
Kwankwasa shi ne jam'iyyar mu.
Na bar banza na ƙyale wofi.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
A mai ciwon kai zan watofi.
Kwankwasa shi ne jam'iyyar mu.
Batu na rake sai dai makarfi.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
A Kwankwasa kai aiki shiki ne.
Kwankwasa shi ne jam'iyyar mu.
Da a kai ne mai kishin mutane.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
Kwankwasiyar Reporters ne da sako. Sun san ba ta rago ba ce. Kafar ka kafar muka ja mu oga.
Dan Musa mai nasara ne.
Abinda ka shuka za ka girba, a Kwankwasa shi ne jam'iyyar mu.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
Dan Musa.
Kwankwasiya. Amana. Kwankwasiya. Amana. Kwankwasiya.
Amana.
Jajirtaccen jagora.
Sai Kwankwaso.
Jajirtaccen jagora.
Sai Kwankwaso.
Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Muna amfani da wannan dama a gode wa dukkanin membobin Kwankwasiya Reporters bisa gudunmuwa da suke bayarwa na ci gaban Kwankwasiya Reporters da ma Kwankwasiya gaba ɗaya dukkanin faɗin Najeriya. So alhamdulillah, mun kira wannan taro ne saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, sada zumunci, an daɗe ba a haɗu ba. Dalili na biyu kuma, mu yi godiya, wanda shi already na riga na fara a bayanin da na farko. Sannan kuma dalili na uku, mu sanar da ku cewa a cikinmu akwai waɗanda suke ‘yan uwanmu ne, mun taso muna gwagwarmaya tare da su ba dare ba rana. Lokaci ya yi da muke ganin su ma ya kamata su motsa, especially a takara da ake a wannan lokaci. A baya in za ku yi tuna, akwai ciyaman ɗinmu na Dawakin Kudu, Honorable Garba Awal Tamburawa, ya yi yunƙuri amma cikin ikon Allah ba a samu ba. So a wannan lokacin ciyaman na Kano State, Honorable Amir Abdullahi Kima, lokacin da muka gani ya yi da ya kamata a ce shi ma ya kwatanta ko kuma ya yi ƙoƙari ya nema. Inda Allah shi ne mai ba da mulki a lokacin da ya so kuma ga wanda ya so. Shin membobin Kwankwasiya Reporters kun amince da wannan takarar ta Amir Abdullahi Kima? Domin da damuwa.
Mun amince.
Shin membobin 'yan Kwankwasiya Reporters kun amince wa Ciyaman Honorable Amir Abdullahi Kima, Ciyaman na Kwankwasiya Reporters Kano State Chapter, ya yi takara a jam'iyyar NNPP a wannan kakar zaɓe mai zuwa?
Mun amince.
Kun amince?
Mun amince.
Kun amince?
Jajirtaccen jagora.
Sai Kwankwaso.
NNPP.
Adalci.
NNPP.
Adalci.
Allah ka ba mu nasara. A mai girma National Chairman Kwankwasiya Reporters, mai girma Kano State Chairman, mai girma Kano State Auditors, all protocols are duly observed. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi mana barka da shan ruwa wannan rana ta Alhamis mai albarka, wadda muka taru a wannan ɗakin taro ko gidan cin abinci domin mu buɗe baki kuma mu tattauna abin da ya shafi ɗaya daga cikin ɗan uwanmu kenan, wato Kano State Chairman Kwankwasiya Reporters, wanda ni Awal Sani Rogo nake masa vice. Alhamdulillah, kamar yadda mai girma jagoranmu kuma national chairman na wannan ƙungiyar tamu ta Kwankwasiya Reporters ya yi tambaya, kuma dukkaninmu muka ba shi amsa. Idan muka duba za mu ga ai wasu ma ba su kai ko ba su ba da gudunmawa irin wacce Amir Abdullahi Kima ya bayar ba, kuma Allah ya ɗaga darajar su suka zama abin da suka zama a yanzu haka. To ballantana kowa ya san wane ne Amir Abdullahi Kima. Duk wanda ya san Kwankwasiya Reporters ya san duk inda ɗan Kwankwasiya Reporters yake jajirtacce ne kuma kaifi ɗaya ne. Mu aƙidar mu a siyasa shine Kwankwasa kawai. Kwankwasiya Reporters.
Kwankwasa.
So saboda haka, mai girma State Chairman, dukkaninmu nan yan uwa ne, mun wuce abokai, mun wuce abokan siyasa, domin siyasa ita ta bai da mu yan uwa gaba ɗaya. Saboda haka babu wani abu da zai tunkaro mu ko ya tunkaro wani daga cikin mu, musamman irin ku da kuka yi jagoranci kuma kuka yi struggle up and down, kowa yake gani. Babu wani abu da zai zo a ce yau ga ɗaya daga cikin mu ya noke ya ja baya. Ina mai tabbatar maka da haɗin kanmu da goyon bayanmu gaba ɗayanmu, gaba ɗayanmu a Kwankwasiya Reporters Nigeria.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma shugabanmu kuma jagoran Kwankwasiya Reporters na ƙasa baki ɗaya, mai girma ciyaman na jihar Kano da sauran masu daraja members ɗinmu na Kwankwasiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waɗanda ba san da ba, sunana Musa Nuhu Yan Gaba. Kamar yadda Malam wani mai gabatarwa ya faɗa, Allah ya kaddara ni ne mataimakin publicity secretary na jihar Kano na jam'iyya. So, ni a jam'iyyar ANPP, Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
Kwankwasiya.
Amana.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
Allah ya tabbatar mana da alheri. Mun yi farin ciki da Allah ya tara mu a wannan gurin, kuma alhamdulillah abin da ya tara mu a wannan wurin bayan mun yi buɗe baki shine a bawa Amir shawara, ɗaya daga cikin mu, cewar ya fito takara. Wannan babu shakka wannan abu ne na ci gaba. Kuma duk abin da kaga an fara, ko da takarar shugaban ƙasa ce, irin wannan abu ake farawa. Kwamitin abokai da kuma waɗanda ake sharing a idea guda ɗaya. Saboda haka Amir, wannan tunani ne na mutane, ba wai tunaninka ba ne. Kuma wannan mutane da suka taru, ɗan Kwankwasiya Reporters, har da ni a cikin, muka yanke hukuncin cewar ka zo ka nemi kujerar ta. Mu ne maka kyakkyawan zato cewar idan ka samu kujerar za ka taimaka wa gwamnanmu Injiniya Abba Kabir. Domin Abba Kabir yana neman mutane matasa irin wanda in an shiga house za a taimaka wa aƙidar Kwankwasiya domin ta samu ci gaba a Najeriya gaba ɗaya. Kuma ina kira ga matasa, lalle lalle su fito su tafiyar nan ta Amir Abdullahi Kima da kuma Abba Kabir Yusuf a jihar Kano da kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a tarayyar Najeriya. Najeriya mun shiga cikin wani hali, wato ba magana ake yi ta wai abun nan kujera ba, a'a, magana ake ta a ceci jihar Kano, magana ake ta a ceci Najeriya. Halin da ake ciki wato ya kai la haula wala quwwata. Kowa ya sani garin nan babu aka fara lissafi sai an cika full stop. To kuma ba mu san inda aka dosa ba. Najeriya kuma dole ƙasa ce muna nan, mu kuma 'yan Najeriya dole mu nema wa kanmu mafita. PDP ta yi failing, aka kawo ANPP, ANPP ta ma ta yi failing. To ya za mu yi? Dole ne a kawo mu wani abu kuma wanda za a ceci ƙasar nan. To wannan abin da za a ceci ƙasar ita ce jam'iyyar NNPP, wacce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi tunani kuma ya tsallan wanka ya faɗa cikin ta, mu kuma muka bi ciki. Saboda haka ina kiran matasa su tsaya kai da fata, lalle lalle a ga an dage. Tun da ƙasa baki ɗaya mun ci zaɓe, mun ciyar da Abba Kabir ya zama gwamnan Kano, kuma Amir Abdullahi Kima da wanda suke kama da shi, duka 'yan takarkarin mu a ƙananan hukumomi sun ci zaɓuɓɓuka. Wannan shine zai fita jihar mu da ƙasar mu daga cikin wannan halin da muke ciki.
Mu dai ba abin da za mu ce ga wannan takara sai dai mu ce abu namu ne maganin akwabe mu. Duba da kowa ya san wannan bawan Allah a wajen jajircewa a harkar Kwankwasiya, babu dare babu rana, yadda yake gwagwarmaya a wannan harka ta Kwankwasiya. Mun san cewa in Allah yadda Allah ya ba shi dama, in Allah yadda Tarauni za ta samu ci gaban da ba a taɓa tunani, insha Allah. Kuma alhamdulillah, in Allah da wannan abun mun ɗauke shi, mun karɓe shi hannu biyu, za mu zagaya da shi loko da saƙo, wanda dai dama a ko'ina a faɗin Tarauni in dai aka kira sunan wannan bawan Allah Amir Abdullahi Kima, kowa ya san shi, kowa ya san shi, da ƴan jam'iyyar adawa ma sun san shi, wanda kuma muna kyautata zaton ƴan jam'iyyar adawa ma in Allah ya sa jam'iyya ta ba shi dama ya ci primary election, in Allah ya so ya yarda cin secondary election kamar wasa ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Shaddad Ibrahim Aliyu. Kasancewar ɗan uwanmu, abokin gwagwarmaya, Honorable Amir Abdullahi Kima, da Da irin gwagwarmayar da muka taso muna yi tare da shi, kusan za a iya cewa shekara 6 zuwa 7 muna tare, wanda mu a yadda muka yi believing cewa impossibility is just an opinion, abin da ba zai ba kawai da ra'ayi a ce an ba zai ba. Duba da yadda aka ɗauko Kwankwasiya Reporters, Amir Abdullahi Kima yana ɗaya daga cikin number one wanda duk wani abu da ya taso ana tunkarar shi ne gaba gada ake cewa, kuma da yarda Allah sai a yi nasara. Saboda haka in dai aka ba mu dama, wannan karamar hukuma ta Tarauni aka ba wannan ɗan uwa namu kuma ciyaman namu na Kwankwasiya Reporters, duba da irin yadda aka ɗauko gwagwarmaya aka kawo Kwankwasiya Reporters inda take, to da yadda Allah za mu yi nasara, wannan jam'iyya ta NNPP za ta yi nasara a karamar hukumar Tarauni. To ni fatan alkhairi da nake so ne kenan akan wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. NNPP.
Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabon Najeriya.
NNPP.
Kwankwasiya.
Amana.
Amana.
Sai dan amana.
Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
Kwankwasiya Reporters.
Ta Kwankwasa ce.
Ko akwai mai ita bayan shi?
Ta Kwankwasa ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu a nan, kasancewa watan Ramadan muke ciki, wata kuma mai albarka, musamman mun shigo goman ƙarshe, wanda lokaci ne mafi tsada a dukkanin watanni da suke guda 12 nan, kwanaki babu kwanaki masu wata tsadar waɗannan kwanaki. Saboda haka yanzu muka haɗa a wannan waje da wakilcin Kwankwasiya Reporters na ƙasa ƙarƙashin shugabanmu gaba ɗaya, Kwamar Abdullahi Gali Basaf, da kuma elders ɗin wanda ya rabauta da kujera ta PRO2 na NNPP na jihar Kano, kuma sauran shugabanci gaba ɗaya na Kano da kuma na ƙaramar hukuma ta Tarauni, kuka ga dacewar mu kira a gare ni tun kafin mu haɗa wannan zama. Nake ta ganin posting na fatan alkhairi, ni ma na kan taya ku wani lokacin. Ban san kun ɗau abin da gaske kamar haka ba da aka haɗa wannan abu aka zo aka zauna a nan. Babu yanda zan yi, duk abin da kuka ce a yi za mu je mu bibiya, mu tuntuɓa duk inda ya kamata domin mu ga cewa dacewar abin. Na san ba za ku zo da abin da yake na baki. Kuma alhamdulillah, in magana ake ta Kwankwasiya, ina jin yau shekara 7 kenan, kaso 80 na rayuwar mu Kwankwasiya ce. Duk abin da muke yi Kwankwasiya ce. Duk abin da za mu ba da gudunmawa Kwankwasiya ta ci gaba shi muke yi. Wannan dalilin ne ya sa bayan tafiyar da muke yi ta Kwankwasiya Reporters har ya kasance gudunmawar da muke bayarwa a nan, mun koma gidan rediyo. Gidan rediyon ma yanzu a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya ba na jin akwai wanda yake da shirye-shirye da suke promoting ɗaga darajar Kwankwasiya kamar ni a faɗin Najeriya, jihar Kano gaba ɗaya. Saboda haka, kamar yadda kuka nemi wannan buƙata, in Allah ya tabbatar da abun, za mu iyaka a ƙoƙarinmu domin ci gaban al'umma. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abba Gida Gida, zaɓin Kanawan Dabo. Zan taƙaita nan da yake cewa assalamu alaikum.
A ɗan zaɓe ba a cin mutunci ya ba ni iyar ɗaukar makamai. Ni ne Shamsu na Kwankwasiya, a duk sabona ya ishe ku.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
Dan Musa mai nasara ne.
Abin da ka shuka za ka girba, Kwankwasa shi ne jam'iyyar mu.
Kafar ka kafar muka ja mu oga.
Dan